ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu baki ɗaya, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Malam Muhammad Sani Abdulhamid, tsokacinmu zai kasance ne akan abin da ke faruwa a duniyar musulmai. Zance akan rikici tsakanin musulmai da Yahudawa. Wannan rikici ba kamar yadda wasu suke faɗa cewa rikici ne akan ƙasa ba. Asali rikici ne akan addini. Kuma tsakanin musulmai da Yahudu tsohuwar gaba ce. Alƙur'ani Allah a cikinsa ya faɗa mana, latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu liyahuda wallazina ashraku. Cewa in dai kana neman masu ƙiyayya da gaba wa musulmai, to idan ka samu Bayahude sai ka koma, domin babu wani kamarsa. Saboda tsananin ƙiyayyarsu ne da gabarsu wa annabinmu sallallahu alaihi wasallama, suka ƙi yin imani da shi duk da sun san gaskiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don Allah ya ce, allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wanda muka ba su littafi sun san manzon Allah kamar yadda suka san ‘ya'yansu, amma sun ƙi imani da shi ne hasada min indi anfusihim, saboda tsan cewa siffarsu ne ana kiransu babban abin da za ka tuna shi ne cin amana. Ka san Yahudu, duk da ce yake cewa sun zo garin Madina ne a zamanin manzon Allah, ba wai dan nan ne gurin zamansu ba, saboda kawai suna yawo ne da fatan Allah ya sa annabin ƙarshe ya fito a cikinsu su mallaki duniya. Wannan ya saka da suka ga siffofin garin Madina ta yi daidai da garin da aka ce nan annabin zai tare, sai suka zo suka riga malam masallaci. Amma in ba haka ba, su Yahudu ba su da gari a duniya. Allah Maɗaukakin sarki cikin Alƙur'ani ya ba mu labari cewa sun ɗauki shekara 40 suna gararan ba, suna wato garmoda, ba san ina suke ba. Shekara 40 mutum yana halin ɓata saboda rashin arziki da cin amana da warware alkawari da butulcin da suka yi wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah ya ba da labarin cewa yatihuna fil ardi fala ta'sa alal qawmil fasiqin. Wannan ya saka idan aka je can a zubar da waɗancan, idan aka je can a zubar da waɗancan, har Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani wa qatta'nahum fil ardi umama, muka daddara su, muka yayyanka su, muka watsa su. Shi ya saka tun bayan Annabi Musa ba a taɓa samun Yahudawa sun tsayar da a daula ba. Amma akwai su a gurare daban-daban, ko a mu nan Afirka akwai su a Sudan, akwai su a Eritrea, akwai su a Djibouti, akwai su a Ethiopia. Sa'an nan akwai su a ƙasashen Larabawa, akwai su a Yaman, akwai su a Iran, akwai su a Iraki. Amma duk da haka bayan da suka fi ɗan wato ɗan yawa kamar ƙasar Falastinu. Wanda wannan ƙasa ta Falastinu ka san ƙasar annabawa ne, babu wani guri da za ka ce an aiko annabawa da yawa a gurin kamar Falastinu. Annabi Ibrahim a Falastinu ya rayu, Annabi Dawuda, Annabi Sulaiman duk a Falastinu ya rayu. Shi ko Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya je Misra ya kuma zo Falastinu, domin ai da Falastinu da Misran duka kusa suke da juna. Yanzu Sina da Tura Sina ɗin da ake ta magana ai kusa ne da yankin zirin Gaza. Su Yahudawa, Allah Maɗaukakin sarki cikin Alƙur'ani ya faɗa cewa ya masu baiwa da yawa, kawai dai butulci suke da shi. Allah ya ce a cikin Alƙur'ani, ya bani Isra'ila dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Ya ku banu Isra'ila, ku tuna irin ni'imar da Allah ya muku, ya sanya wasu daga cikinku annabawa, Wasu daga cikinku a mai da su sarakuna, kai ya ba ku abin da ba a taɓa ba ma wani ɗan adam ba, wani taliki. Gwanaye ne wajen sanin lamarin duniya. Ya alamuna zahira min alhayati duniya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Kawai dai su lahira ne bai dame su ba, amma duniya kan sun iya ta. To kaga a nan gurin sai mu ce Hitler, duk da ya wuce gona da iri, amma sai mu ce abin da ya yi a tarihin duniya, wanda shi ya jawo yaƙe-yaƙen da aka yi na yaƙunan duniya a wannan zamani ko a wannan century ko century da ya gabata, duk da yake cewa suna nan a baje-baje baje a Turai, a ƙasar Russia suna nan, a Europe suna nan, a America suna nan, a tunda an ce an kikkita su, sai zamto duk inda suka zauna sai sun yi fasadi, duk inda suka zauna sai sun ci amanar mutane, sun ishi ko ina a duniya. To shi Hitler sai ya ga abin da ya kamata kawai ya gama da su a duniya. Su kuma ƙasan Birtaniya, waɗanda su suka mallaki mafiya yawan duniya a mulkin mallaka da aka yi a waɗannan shekarun, sai suka ga su gama kamata ya tattara kan Yahudawa su ajiye su guri guda don ma a huta. Su suka kawo su, duk da yake cewa akwai su a Riha, akwai su a Tel Aviv, akwai su a wasu garuruwa a cikin ƙasashen Falasɗinin dama can, amma sai suka ɗebo su daga ko'ina suka ta tara su a guri guda a duniya. Ka gane? A shekara ta 1947, a lokacin ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi shela akan cewa za a kafa ƙasar Yahudu a gefen ƙasar Larabawa. To amma kuma kowace daula mai cin zaman kashin kanta ne. To gabanin a jira wannan abin, da kutun gwilan Birtaniya lokacin da ta fita, da kuma haɗin bakin Amerika da sauran wato makiran duniya, John Gurion a 1948 sai ya sanar da kafuwar daular Isra'ila shi kaɗansa. Kuma daga nan kawai kafin ka ce kwabo sai Birtaniya ta amince da ita, sai sauran ƙasashe waɗanda suka fi fara bayanta. A tarihin nan an yi yaƙe-yaƙe daban-daban, musamman da yaƙuƙuwan da suka fice su ne yaƙuƙuwan da aka yi a 1957 tsakaninsu da Larabawa, wanda Larabawa ba su ji daɗi ba. Aka zo aka yi 1967 bayan shekara 10, sai aka yi kuma a 1973. 1973, wanda a wannan shekarar ne John Gurion, wanda ya sanar da kafuwar ƙasar, ya mutu. A wannan shekarar ne Larabawa suka fara cin nasara a kansu. Ana kiran wannan yaƙin 5th October, wanda wannan ya saka Larabawa har suna sakawa sunayen gurare 5th October, kamar wanda ya je birnin Alkahira zai ga babban gari sunansa ma 5th October, saboda sun shammace su, saboda dama daidai wannan lokaci da a watan farkon watan October suna wani gagarumin hutu. To sai suka shammace, suka afka musu, suka irin yadda su ma yanzu mutanen Falastinu sun auka musu ne a daidai wannan lokaci. Ba wai ina so in faɗi me ya faru ba, amma ina so in faɗa mutane wannan rigimar asalin ta rigima ce ta addini. Duk da yake cewa kaga an yi ta rigima akan ƙasa ba a ci nasara ba. Aka yi Oslo, aka yi Camp David, wasu yarjejeniyoyi da aka yi ta yi a duniya wanda bai kawo komai ba. Amma wa 1993 aka fara samun Hamas, wanda su suka ce su za su yi yaƙin su ne akan addini. Saboda shi wannan guri da ake kiransa Sham, in aka ci Sham a duniyar da ko a yaren Musulunci, ya haɗa ƙasar Isra'ila ta yanzu da ƙasar Falastinu da ƙasar Suriya da ƙasar Lebanon. A waɗannan ƙasashe su ake kiransu ƙasar Sham da kuma ƙasar Urdun. Wannan yankin shi ake kiransa Sham. Kuma Allah cikin Alƙur'ani ya faɗa cewa yanki ne mai albarka. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Subhanallazi asra bi abdihi, Allah tsarki ya tabbata ga Ubangiji wanda ya tafiya dare da bawansa daga masallaci mai alfarma zuwa masallaci mai nisa, al-Aqsa. Sai Allah ce allazi barakna haulahu, ƙasa guri ne wanda muka sanya albarka a gefensa, wato duk bana duk guri abin da ya kewaye gurin guri ne mai albarka. Ibnu Kathir da Ibnu Jarir Tabari a tafsiransu sun yi ta magana akan albarkatun wannan guri. Guri ne mai Mai albarka. Kuma guri ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi masa addu'a. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya albarka wa Madinar mu, ina nufin garin Madina. Allah ya albarka wa Sham ɗinmu. Saboda haka akwai special addu'a da manzon Allah ya yi ma waɗannan garuruwa. Kamar yadda a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ƙarshen duniya imani zai tattare ya koma Madina. Ko da ana shirme ba a yin daidai, zaka ga dai Madina har yanzu duk alhajin da ya je Madina zai ce maka kai, Madina tana da daɗi. Wato kamar a halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shafi garin Madina har yanzu. Ko ƴan su ƴan ƙasar Saudi Arabia da kansu, wanda yake Makka ko wanda yake Taif ko wanda yake Tabuk ko wanda yake RR ko Riyadh ko Sakaka ko Abha ko Beljirashi ko wani gari, zai ce maka har sha'awa ke je garin Madina. Su karan kansu sha'awar a garin Madina suke yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce imani zai koma garin Madina ko da duniya ta lalace, kamar yadda macijiya take komawa ɗakin kwanan ta ramanta. Kasan har manzon Allah ce Dujal zai shiga wasu gurare amma ba shi ba shiga Makka, ba shi ba shiga Madina. To hakan nan a hadisai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ishara da cewa ko da duniya ta lalace, Allah zai samar da mutane nagari waɗanda ba za su kauce akan turbar Allah da turbar manzon Allah da tafarkin manzon Allah sallama ba a wannan yanki na Sham. Har hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa uqru diyaril muslimina Sham, a cewa asalin can cikin gidan musulmai shine yankin Sham, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka akwai hadisai da suka yaba waɗannan gurare, suka kuma ambace su da matsayi kamar na ɗan ambata Malam Hamas. So wannan yanki ne mai albarka. Saboda haka ƴan uwanmu ne mai musulmai, kuma suna kyamar su ne akan me? Akan musulunci. Kamar yadda yanzu muke jin wasu daga cikin maganganun da suke fitowa daga shugabannin ƙasan Isra'ila, suna cewa za su yaƙi wato wasu kamar ɓeraye ne da jirzan, aljirzan irin buzuzu, abu dai mara daraja wanda in ka kashe shi ba za a ce ka kashe ba. Saboda yanda su Yahudawa suke wa kansu kallo cewa hum sha'abullahi al-mukhtar, su ne waɗanda Allah yake so. Yanzu misali kaga ai Krista abin da suka ce shine Annabi Isa dan Allah ne, amma su a aƙidar Yahudawa ba ma wai annabi ba, kowa ma a cikin su dan Allah ne. Wa qalat al yahudu nahnu abna'ullahi wa ahibba'u qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimman khalaq. Allah ce ƙarya kuke, dan me Allah yake azabtar da ku da kurakuran ku da zunuban da kuka yi? Kawai ku ba kowa ba ne ba, kamar sauran mutane kuke. Kawai baiwa Allah subhanahu wataala ya muku kamar yadda ya yi ma wasu baiwa waɗanda ba a ba ku ba. Waɗannan maganganu manufar yin su ba manufar yin su mu je mu yi zanga-zanga ba, ba ma goyon bayan zanga-zanga. Ba manufar yin su mu je mu yi zage-zage ko da a Facebook ba, ba ma goyon bayan wannan abu. Amma manufar yin su a wannan gaba shine nusar da ƴan uwa musulmai cewa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa misalin mu'mine wajen ƙaunar junansu da tausayin junansu da damuwa da lamarin junansu kamar jiki ne. Idan wani ɓangare yana ciwo, sai ka ga sauran ɓangare shi ma ya kama, ko dai a samu ciwon kayi ko ka ga jikin ya kama zazzaɓi. Duk da cewa zazzaɓi kaga ba asalin cuta ba ce ba, amma alama ce ta samuwar wata cuta, shi yasa ta zamto symbol na alamar kamuwa da cututtuka daban-daban. Haka nan ciwon kai, saboda da wato kamar wato abunan solidarity ne yake wa jiki. To haka ake so musulmi duk inda wani abu ya samu ɗan uwansa musulmi ya yi masa irin wannan solidarity da iya abin da zai iya. Aƙal shai shine ya masa addu'a, saboda Allah ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum la'allakum turhamun. Saboda haka a kun ga dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda shine babban abun koyi sallallahu alaihi wasallama. Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani Da ya tashi siffanta shi da bakan damiyar aya, sai ce: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, wani annabi ya zo muku daga cikin danginku ku ‘yan adam, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai cutar da ku ko zai shafe ku na damuwa ko wani abin da zai cusa ku cikin halin ni'yasu, yakan damu manzon Allah sama da yanda ku ɗin yake damun ku. Kasan sai da Allah subhanahu wata'ala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi cewa ya bi a hankali, kada a san tsabar sansa ga al'ummarsa ya kai shi zuwa ga halaka. Ya kamata ya bi a hankali. La'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha hadisi asafa. Zaka je ka kashe kanka saboda bakin cikin waɗannan mutane ba su imani da addini da imani da Allah ba. Yanda saboda manzo Allah ya san wuta gaskiya ne, ya san aljanna gaskiya ne, ya san kabari gaskiya ne, ya san mutuwa abin da zai faru a bayan ta sallallahu alaihi wasallam, yana da tabbaci, ya ji ya gano sallallahu alaihi wasallam. Ka gane, Malam Hassan? Saboda haka harisun alaikum, duk abin da zai amfana da ku kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa wucewa gaba, ya fi kowa nusar da ku, ya fi kowa kira da kuma taya ku yi wannan abu. Bil mu'minina ra'ufur rahim. Saboda haka irin wannan ƙaunar juna akalla ana yi. Shi yasa an kaji yau dan uwanka musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kana Allahu fi auni al-abdi ma dama ma kana al-abdu ko ma dama al-aunu fi abdi fi auni akhihi. Allah yana cikin damuwar bawa matuƙar shi bawan yana cikin damuwar dan uwansa. Saboda haka wanda baya damuwa, man lam yahtamma bi amri al-muslimina falaysa minna, wanda bai damu da lamarin musulmai ba baya daga cikin mu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. So na yi wannan ne a matsayin wato kamar kashedi da kuma ba da amsa amma a fakaice ga wasu da suke ta yama ɗiɗi da sunan ilimi ko fashin baƙi a kafafen yaɗa labarai da ƙoƙarin raba wannan abun da addini, da cewa musulmi ma kada su damu, wannan abun ba da su ake ba, ba da musulunci ake ba, rikici ne tsakanin Larabawa da Yahudu. Haba bawan Allah, sai mu shiga taitayin mu. Kuma ya kamata mai kira gare ku, ku 'yan kafafen watsa labarai, kamar yadda Allah yake cewa fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi wanda suka sani in ku ba ku sani ba. Fas'al bihi khabira, ka tambayi wanda yake masani akan abu. Wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba wanda zai baka labarin abun kamar yanda wanda yake mai gogeggi abu. Ya kamata a wannan gabar malaman addini suna da ruwa da tsaki da ya kamata a haɗa su da irin waɗannan masu cika bakin cewa su ne masana ko masu fashin baki akan lamarin duniya, yayin da wani ma bai san yadda abin nan ke ba. Wannan garin fa da ake wannan kashe-kashen, Gaza, gari ne wanda aka buɗe musulunci ya shige shi tun zamanin Sayyidina Umar. An buɗe shi a zamanin Sayyidina Umar a ta hannun Amr bin al-As radiyallahu ta'ala anhu. Kuma wannan Gazan, Malam Muhammad Sani, nan ne fa aka haifi Imam Shafi'i, Muhammad bin Idris shafi'i. Wannan Gazan na dan kai gaba da ita kawai, garin Asqalan wanda ke hannun Yahudu yanzu, wannan garin nan ne aka haifi Ibn Hajar al-Asqalani mai Fathul Bari. Wato cibiya ne ta manyan malamai, guri ne wanda ya haɗa dandazon malamai a lokaci guda, a gari guda a yankin Sham, garin Dimashq, a lokaci guda, a lokaci guda, a time guda, a gari guda. A wancan lokacin dukan aka ce birni, yanzu kamar irin na Borno, sai a ce babban birni, sai ka ce babuza ya masa ya kira ta mai babban birni. Yanzu kaga garin Madina, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kiraye, faɗin garin Madina da gidajen da ke ciki duka ba su wuce faɗin masallacin manzon Allah da farfajiyarsa a yau ba. Duk wani abin da ake faɗan tarihi yana nan a killace a iya cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a wannan gari kaga Ibn Hajar, ibn Imam Zahabi yana garin, Ibn Taymiyyah yana garin, Ibn Qayyim yana garin, Imam al-Mizzi yana garin, Ibn Daqiq al-Eid yana garin, Imam Zamlakani yana garin, kuma duka wato a lokaci guda. Kuma duka kowa daga cikin su yau in kana karanta littafin musulunci sai ka ɗauka babu wani kamar sa. Saboda haka ita kadiyar rikicin Falastinu rigima ce kamar da iyayenka ake yi, kamar da karan kanka ake yi. Sai dai kawai mu musulunci bai umarce mu mu tada fitina ba, ba za kuma mu shiga wani lamarin wanda bai shige mu ba, sannan balle kuma mu yi hayagaga ko da ta surutu ne da wanda abin bai shafe shi ba. God so kind, a duniyan nan hatta waɗanda ba musulmi ba ba su goyon wannan zalunci. Kaga da ya ce ƙasar Afirka ta Kudu yawan minar da hari ba su taɓa yadda ko a alaƙar jakadanci sun yi da ƙasar Isra'ila ba, saboda sun san hatsarin wato wariyar launin fata. Kuma ko a yau ɗin nan abin da aka haɗa na wani wato abu da Amerika ta kai a matsayin a sa hannu a Majalisar Ɗinkin Duniya, musamman a Majalisar Tsaro, kusan za ga karankaf ba wanda ya goyi bayan ta sai ita kaɗan kanta ta jefa wa kanta wannan abin. Saboda haka muna godiya ga duk wanda ya taya mu a roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da ya bi bayan gaskiya. Muna kira hatta ga waɗanda ba musulmi ba, kiristocinmu da wanda ba su da addini, duka su taya mu. Muna buƙatan a taya mu a wannan garin cewa Ubangiji Allah ya ne bai bi mai haƙƙi haƙƙinsa. Kaga ka san dalilin da ya sa muka ɗauki wannan matsayin? Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ne ce sai yakunu ba'di athara, bayana za ku ga tsabar san kai wa umurun tunkiruna ha, da munanan abubuwa, abubuwa marasa daɗi za ku dinga gani. Sai suka ce, ya Rasulullahi, to in muka ga haka yaya za mu yi? Za mu je mu fito na fito ne da wannan abun, ko za mu je mu ɗauki makami ne? Sai manzo Allah ce, kun ga ku hakkin da ke kanku ku sauke, duk wani abin da ke hakkin ku ne, nauyin da ke kanku ku sauke. In ba a sauke muku naku nauyin ba, ku roki Allah Subhanahu wataala ya bi muku kadun ku. Mun san ko ba wanda ya gagari Allah. Wallahu a'lam.
Masha Allah, mai sauraro, zango na farko kenan na wannan shiri na Matambayi Baya Ɓata, inda malam ya yi tsokaci dangane da rikicin da ke faruwa tsakanin Afghanistan da Palestine.
Afghanistan, Isra'ila dai.
Isra'ila da Palestine. Za mu je ga zango na biyu na wannan shiri, yadda za mu duba tambayoyin da kuka aiko mana cikin wannan shiri. To malam, za mu fara da wannan tambaya da take cewa ya halatta mace ta yi addu'a idan ba alkhairi ba ne ci gaba da zamanta da mijinta, Allah ya raba tsakaninsu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Istikhara addu'an neman zaɓi. Addu'a ce da aka jiyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana koyar da sahabbansa, kamar da Imamu Al-Bukhari ya rawaita daga Jabir dan Abdullahi. Ma'anarta shine addu'a a neman kan neman zaɓi. Akan nemi zaɓi ne kan abin da ya zamto ya wuce wa mutum duhu. Ba a istikhara kan abin da yake a wajibi. Ba za ka ce bari ne istikhara akan sallah ba ne ko kan nayi. Ba a istikhara kan abin da yake a haramun. Ba za ka ce shan giyan nan bari na istikhara in daina ko karna daina ba. Ba a istikhara kan abin da yake ma makruhi. Ana istikhara ne akan abin da yake mubah, halal. Ya halatta na yi, ya halatta kan na yi. Ƙarago in ci, kan na ci. Mata na aura, kan aura. Ko abin da yake mustahabbi, amma ko mustahabbin ba ɗaya ba. Shi ma mustahabbin ba a yin istikhara a wajen cewa ne ko kan ne. A'a, sai dai in sama da ɗaya ne shi, wanda kana da damar ka yi zaɓi sai ka zaɓi ɗaya. So wannan zai bayi zuwa ga to shi saki meye matsayinsa. Shi karan kansa matsayi saki, malamai sun kasa shi gida uku, a gida biyar zan iya cewa na buɗa shi. Yakan iya zamtowa halal in akwai buƙata. Yakan zamto makruhi in babu buƙata. Ha kawai mata ba abin da ta maka, in ka saki ta ba za a ce kayi haramun ba in ba dalili. In akwai buƙata tana in akwai kuma yana kan zamto kuma dole in akwai cutarwa. Ka gane? Kamar yadda ka zama ka zamto cewa yakan iya zamtowa, yakan zamto dole kai in a ila'i ne, yakan zamto kuma haramun. Wallahu ta'ala alam. So shi saki saboda haka al'aslu in dai ba akwai cutarwa, saboda mijinki na cutar da ke, baya sauke hakkin da ke kansa, yana yin abubuwan da suke ba daidai ba, ya halatta ki nemi zaɓi a gurin Allah Subhanahu wataala kan ki nemi saki a wajensa ko kuma kar ki nemi saki. Wallahu ta'ala alam.
Wannan ko ke cewa malam, ya halatta a bi mai gajeren wando sallah?
To in aka ce mai gajeren wando, in aka ce mai gajeren wando irin wanda 'yan ƙwallo suke sakawa, kaga shine irin wandon da ke tsayawa a iya cinya. So kaga shi ko mai sallah, abin da aka fi so shine ya sallah tufa biyu, ɗaya a saman kafaɗarsa, a ɗaya kuma ya ɗora shi a ƙugunsa. Ya zamto akwai gwado, akwai kuma kwarjalle, akwai riga, akwai wando. Idan mutum ba shi da abin da zai saka sai guda ɗaya, to dole ya ɗaga tufar, ya zamto cewa ya yi ƙunzugu daga kan cibiyarsa zuwa gwiwarsa, dole ya rufe. Duk wanda ya yi sallah ba tare da ya rufe daga gwiwarsa zuwa cibiyarsa ba, bai da sallah, saboda sharaɗi ne na karɓan sallah, dole sai mutum ya yi suturta al'aurarsa. Saboda haka idan kuma irin tirikwata ɗin nan ne wanda shi yana wuce gwiwa, sai iya abin da za mu ci shine bai girmama Allah ba. Ba za mu ce ba shi da sallah ba, amma bai girmama Allah ba. Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamati was samawati matwiyatun bi yamini. Cewa bai san Allah ba, bai san girman Allah ba, bai san ikon Allah ba, bai san waye Allah ba. Yanzu ko mai anguwarsu, kaga dai mai anguwa ba wani abin da zai yi maka, amma in ya kira ka ba za ka ce masa da trikwata ba in kai dan arziki ne. Balle a ce wani chairman na local government ko commissioner, ko a ce misali gwamnan jiha ya kira ka, sai ka je masa da gajeren wando. Wane ne shugaban ƙasa, wane ne, wane ne, kowa ma a duniya a gaban Allah subhanahu wataala, wanda kowa ma yana hannun Allah sai yanda Allah ya da shi. Kuma Allah ya ce sallah da kake yi ganawa kake yi da Allah subhanahu wataala, kuma ka je wa Allah da tirikwata, abin da ba za ka je ma wani ƙasashe a nan duniya dan Allah ya ga dama sai ya ƙwace abin da ya bashi na haiba din na mulkin, ya ga dama ya baka ma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa innal musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da ubangijinsa ne. Da aka ce in zaka je sallah ka cancada ado, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ku ya ‘yan adam, ku cancada ado in za ku je masallaci, ku ci ku sha, kada ku yi israfi, Allah baya son masu israfi. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizqi qul hiya lil ladina amanu fil hayati ad-dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Malam Muhammad Sani, saboda haka wannan abin da za mu ce masa, ko da sallar tana nan, wa bai girmama Allah ba. Wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lahu inda rabbih wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Ayoyi guda biyu a suratul Hajji, Allah ke cewa duk mai girmama abin da ke symbolic abu, abin da ke wani alama ta shari'a, to wannan alamar tsoron Allah ne tare da shi. Wanda kuma ko in kula haka kawai yake yin ibadan yanda ya ga dama, kamar bai san wa yake ganawa da shi ba, alama ce cewa imani bai sami gindin zama a zuciyarsa ba. Wallahu a'lam.
Wannan mai tambaya ta gaba take cewa malam, tana fama da jinnul ashir, sannan kuma da matsalar mayu, tana neman shawara wajen gujewa faɗawa ga halaka a wajen neman magani.
To, farko dai aljinnul ashiq da ake cewa, masu cire aljanu suna cewa shine wanda ke aurar mace. Allah cikin Alƙur'ani cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ibn Taymiyyah a wannan gabar yake cewa da Allah cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum, yana daga cikin alamun samuwar Allah yanda Allah ya halatta muku a daga danginku na ‘yan adam ku yi aure. Suka ce ashe wannan ke gwada cewa akan iya samun wani abin da ba ɗan adam ba, kamar aljani ya aure mutum. To ko da na yiwuwa, to wannan yin hakan haramun ne, saboda Allah ya ce in za a yi aure a aura daga jinsi. Wanda ya ce yanzu misali ya auri karansa, Allah ce an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Wanda ya auri dabba, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, da ita za a masa martani a ce wannan abin nasa laifi ne, wannan abin nasa kuskure ne. Wani abu ne wanda yake a fili, ana iya samun aljanu da suke iya shiga a jikin mutane, wanda Ƙur'ani ya tabbatar da cewa aljani kan iya shiga jikin mutum. Alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Kuma an ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cire aljani a jikin wani da cewa ukhruj aduwallah wa ana rasulullah, fita maƙiyin Allah, ni manzon Allah ne. Shiga da aljanu suke yi a jikin mutane cutar da su suke yi.
Kuma kamar yadda wanda ya cutar da kai a nan duniya za a yi muku hisabi da shi ranar gobe kiyama, haka duk aljanin da ya shiga jikin wani za a yi masa hisabi da shi. Suna da nau'ukan da suke iya yi wa mutum na cutar da shi. Wani za ka ga suna ka da shi, sai ya haukace, ya fita daga cikin hayyacinsa. Wani kuma zai zauna a cikin hankalinsa, amma za su shiga cikin ɗabi'unsa, sai ga mutum na yawan saurin fushi ba gaira ba dalili. Yanzu abu kaɗan sai ga mutum ya juya. Wani kuma ma za su ringa shiga gida ne suna haɗa rikici a gidan, domin har yakan kai sukan saci kuɗin wani, sai yadda za a ga kamar wani ne ɗauka, ya su tada rikici a gidan, sai kuma su koma su ta maka dariya. Hakan nan wasu sukan wato shiga jikinta su saka ta mata abin kyama da ƙiyayyar duk wani namiji. Wasu ma sukan zo su ringa saduwa da ita. Duk akan iya samun haka. Tajribar yau da kullum ta tabbatar akwai haka. Saboda haka yanda kuma ake rabuwa da shi, babu wani abun da ke raba ka da aljani kamar karatun Alƙur'ani. Wa idza qara'ta alqur'ana ko ja'alna bainaka wa bainal ladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Allah ce idan dai har kana karanta Alƙur'ani, to za a sanya tsakaninka da wanda ba su yi imani da lahira ba a wata katangar ƙarfe. Don ku tambayi bokaye, sukan ce sau da yawa sukan tura aljani don ya je ya shiga jikin wani ko ya kai sammu jikin wani, amma sai aljanin ya je ya ta neman wani ɗin ya rasa shi idan mutumin ya riƙe addini. Amma baya hana kuma mutum ya riƙe addini Allah Maɗaukakin Sarki ya jarrabe shi da wani abu. Wani kuma zai ga cewa gashi ina yin zikirin, amma kuma gafarta malam, kullum ni ne in zan kwanta zan yi alwala, kullum ni ne ina zikirin safe da na yamma, ina zikirin bayan sallah, ina karatun Alkur'ani, ina karanta suratul Baqara, amma aljanin ya ƙi rabuwa da ni ko ya ƙi rabuwa da inda nake. Bawan Allah, ba daga bakaran ko zikirin ba ne ba, ba daga azkar ɗin ba ne ba, daga gare ka ne. Da yawa daga cikin mutane suna yin zikiri, amma kuma zikirin su baya zuwa a ko ina. Yanzu ko mutum ne dan uwanka na duniya kana kake kiransa yanda kake wasu suke kiran Allah ɗin nan, bawan Allah, ina Allah zai kula da kai? Kada subhanallah, subhanallah, subhanallah. Abin da ake so shine in zaka ce subhanallah, ma'anarsa shine tsarki tabbata ga Allah. Ka furta yanda ake so ka furta, kuma ka furta tare da girmamawa a zuciyar taka cewa yanzu kana tuno girman Allah ne. Walhamdulillah, kana tuna godiya wa Allah subhanahu wataala. In ka duba wani abu sai ka ce wannan ba dabarar ka ba ne, ba wayanka ba. Haka dai abun kowane lafazin wani abun da shi kake vaccinating me jikinka, kana yi wa kanka rigakafi da shi, kana yi wa kanka rigakafi da shi. To amma wanda yake karanta zikiri, subhanallah, alhamdulillah, Ai da yawa ka wannan ba shi ba ne ba.
Ai ce an yi da yawa.
So ko kuma kana karatun ma baka san me kake yi, me kake karanta, baka san ma'anarsa ba, kawai dai kana diri a bakinka ne. Wannan shine da yawa matsalar mutane. Ko mutum kaga yana yi amma kuma yana wani abu lokaci guda, yana zikiri kuma yana kallon TV, yana zikiri kuma yana kallon Facebook. Wani irin zikiri? A ko yanzu babanka ne ka je za ka roƙe shi wani abu, kuma kana roƙonsa kana wani abu, zai ce ka girmama shi? Ina balle kai ko wanda ma suna magana da mutane suna riƙe carbi suna ja, wannan duk ƙarya ne. Bayan da za a yi mutum ya ringa yin abu biyu mabambanta simultaneously kuma lokaci guda. Wa ma ja'alna li rajulin min qalbayni fi jawfihi, ba mu taɓa sa wani ɗan adam yana da zuciya guda biyu ba. So manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi cewa ke idza sa'altumullaha ta'ala fas'aluhu wa antum muqinina bil ijaba wa'lamu anna Allah ta'ala la yastajibu du'a qalbi rajulin ghafilin lahin. Idza sa'altumullaha ta'ala, in za ku roki Allah, fas'aluhu wa antum muqinina bil ijaba, ku roƙe shi kuna masu tabbacin za a amsa muku. Kuna ta karkarewa kun fuskanci Allah, kuna ta karkarewa kuna nema a gurin Allah. Wa'lamu anna Allah ta'ala, ku sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, Allah madaukakin sarki yana sanarwa cewa la yastajibu du'a qalbi rajulin ghafil, baya karɓan addu'ar mutumin da yake mai marafkani, yana addu'ar ko a jikinsa, Allah kuma yana wasa, kawai yana addu'ar baya ma hakaito wannan abu. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwi wal asal wa la takun min al-ghafilin. Allah yake cewa ka ambaci Ubangijinka Tadarru'an wa khifa, kana mai kankan da kai, kana mai tsoron Allah, kana yi a ɓoye, wa dunal jahri min alqawli, ba tare da ka fito kana ƙara kana bayyanawa ba. Ka duba ko a tafsirin Jalalaini, Imam Suyuti da ya zo a nan gurin cewa yake yi a ai ba tare da tashaqquq sauti ba, furta murya. To ina wanda sai suke suna ƙara suna ihu, duk wannan abun ba shi yasa Allah subhanahu wataala ya amsa maka ba. Abin da Allah yake so shine kankan da kai, ya kana mai da lamarin ka zuwa ga Allah, yin abun yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Sai Allah ce wala takum min ghafilin, kada ka zamto cikin marabkana. Marabkani Allah baya masa amsa addu'arsa, in ma ya amsa sai dai kawai a masa talala. Wallahu ta'ala alam.
Tambaya ta gaba take cewa, malam, shin ya halatta ta biya wa kanta buƙata domin ba ta samun gamsuwa daga wajen mijinta ko kuma don ya yi tafiya?
Masturbation, mace ta amfani da jiki hannunta ko wani abu don ta biya wa kanta buƙata, da wanda mata suke yi da wanda maza suke, duka hukuncinsu ɗaya ne. Ba na so in faɗi wani zance, tunda ka san wani lokaci ilimi ba komai ake faɗa ba, kada wani ya fake da wannan abin da zan faɗa ya zamto ya je ya aikata barna. Saboda haka na riƙe kayana. Amma wani zance ne na Imam Ahmad, ga ƴan uwana ɗaliban ilimi su karanta a littafin Shaukani, yana da littafi su kutum akan wannan matsala. Akwai togaci yayin da zai iya halatta, amma dai abin da yake a fili shine masturbation haramun ne. Idan mijin ke zamto cewa baya gamsar da ke, ke kuma kina jin cewa ba za ki iya haƙura ba, kwanda a raba auren. Domin ka san shi yasa ake so in aka zo aure a ringa dubawa da dacewa. Wata kharija ce tana iya buƙatar sama da lokacin guda, su wasu ma har sau huɗu, biyar. Mu almajirai da mutane suke zuwa gurinmu wajen fatawa ko ƙoƙarin sulhu, ana samun irin waɗannan cases ɗin ba kaɗan ba. To in babu dacewa tsakanin ma'aurata, to kwanda kowa ya nemi wanda ya dace da shi, maimakon aje ana aikata a saɓon Allah a hanya a garin neman mafita. Wallahu a'lam.
Wannan ko take cewa tana da yara guda biyu kuma tana iya gwargwado wajen tarbiyyantar da su, sannan kuma sai Allah ya jarabce ta dukkansu suna yin shaye-shaye. Sannan malam, tana neman addu'a sannan kuma da shawarwari.
Farko, tarbiyya ta hanyar wato bibiya da kulawa da reno da biyawa yaro buƙata da sanya shi akan hanya kaɗai ba shine yake ba shi tarbiyya ba, dole sai an haɗa da addu'a. A cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani ɗan adam tun fitowarsa daga cikin mahaifiyarsa sai da shi ɗan ya yi ya so ya ɗan tsabure shi, in banda Annabi Isa alaihi salatu wassalam da mahaifiyarsa. Su ma albarkacin addu'ar da mahaifiyar Annabi, mahaifiyar Nana Maryamu ta yi cewa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim, afataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakariya. Ta yi addu'a tun yaron na ciki, tun suna ciki, cewa a tsare shi da shi da zuriyarsu da ita da zuriyarta daga shaiɗan wanda yake abin jifa. Sai Allah ce kuma sai mu karɓa. Ka gane? Kawai bibiya da kuma ɗaukan ɗawainiya da kulawa da duk wani abin da ke sa tarbiyya ba shi kaɗai yake sa mutum ya zanto mai tarbiyya ba, sai kuma in Allah ya kaddara mai tarbiyya ne. In ba haka ba, ai kaga in aka ce annabi an je ƙololuwa wajen nagarta kenan. Amma gashi an samu annabin Allah ɗansa ya zamto fanɗararre. Ya bunayyar kab ma'ana wala takun ma'al ghariqina. Amma ce a'a, sa'awu ila jabal ya'simuni min alma. Ai an ce masa ya zo, ana fa cikin halin halaka ne, ce ba zai baban nasa ba. To ina in ana cikin halin zaman lafiya? Ga kuma Allah ya buga mana misali cewa ga matar Annabi Nuhu da Lutu, kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila dukhula an-nara ma'a ad-dakhilina. Matan annabawa ne amma sun fanɗare. Kuma Allah shine ya ce yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy wa yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Yakan iya cire rayayye daga matacce da cire matacce daga rayayye. Kaga mutum mutumin kirki ne a samu ɗansa na banza, ko ɗan mutumin banza a samu ƴaƴansa mai na kirki. Wannan kuma gashi misali Allah ya ba mu buga mana misali da gashi matar Fir'auna. In aka ce Fir'auna fa an je kololuwa wajen kafirci, amma kuma ga matarsa Allah ce Wa qila dukhul abna ibn Allah ya ta yi addu'an Allah ya gina mata gida aljanna, kuma Allah ya amsa ya gina mata yar aljanna ce. Saboda haka abin da ke kira shine, baiwar Allah, wannan abu ki ringa haɗawa duka tare da addu'o'i. Na'am.
Wannan tambayar ke cewa, malam, ta yaya za a karya sihiri da aka binne a ƙasa, wanda idan ba a baɗa ba da lalata shi ba, ba za a wanda aka yi sihirin ba zai samu lafiya ba?
To, a sihiri gaskiya ne yana iya faruwa a yi wa mutum sihiri, kaga yana yin abu wanda misali inda yana cikin hayyacinsa ba zai yi wannan abun ba. Kuma idan sihiri ya faru, akwai hanyoyin da ake iya warware shi. Har an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an nushra. An nushra shine warware sihiri da sihiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hana. Amma ya halatta a warware sihiri da ayoyin Alkur'ani. Lais bin Abi Sulaim, ɗaya daga cikin malamai na fiqhu wanda shahararre ne, amma malaman hadisi suna kinsa. An rawaito da cewa ana warware sihiri da ayatul shifa. Akwai ayoyi da ake kira su ayatul shifa, akwai ɗaya suratul Yunus, akwai a suratul Hud, akwai suratul Taha. Guraren da Allah ya ambaci cewa ya wargaza sihirin mutanen da suka yi fito na fito da Annabi Musa, jama'ar Fir'auna. To waɗannan ayoyin ana kiransu ayatul shifa. Za ka iya tambayar almajirin da ke unguwarku ya faɗa maka. Wannan fitaccen abu ne wanda dukkan almajirai sun san shi. To ana kai yawan karanta su, sukan kawar da sihiri. Sannan akwai abin da aka rawaito daga Wahab ibn Munabbih, wasu suka ce Wahab ibn Hubaira, Abu ibn Abi Hatim cikin tafsirinsa ya rawaito cewa ya kasance idan aka yi sihiri a zamaninsa yakan nemi ganyen magarya ɗanye guda bakwai ya dandaka shi tsakanin duwatsu, domin shine abin dandaka tsakaninsu. Sa'an nan ya zuba musu ruwa ya kurɓa sau uku, ya wanka da sauran. Yana karya sihiri. Amma dai babu wani abin da ake karya sihiri da shi kamar qul huwallahu ahad da falaki da nasi da kuma ayatul kursi. To amma idan mutum na karantawa a daidai kuma na karantawa tare da hankalinsa guri guda, kuma babu abin da zai taimaki mutum kamar wato dimantan zikiri, kuma kai ɗin ka zanto mustaqim. Yanzu misali kai ma shi mutumin da aka yi sihirin shi ma lalatacce ne, kuma dan an je an masa wani abun duk ba dole ya zanto cewa sihirin ya warwaru ba. Amma yanzu da zai koma ya dawo mutumin kirki, yana sallah, yana ibada, yana zikirin, yana ambaton Allah, sai zanto waɗannan abubuwan suka haɗu gaba ɗaya, kaga abun na raguwa na raguwa har ya bar jikinsa. Galibi matsalolin mutane sun ɗauka sha yanzu sha abin kawai in ka samu abu a takarda kawai in aka baka shi kawai kana shi sai ya kawar da wani abu. Akwai wasu abubuwa waɗanda da ingredients, abubuwa ne waɗanda suke haɗe da abun, suna ƙara ma abun armashi. Saboda haka ya kamata a ringa tuntuɓar malamai su ringa yi wa mutane ƙarin bayani. Irin wannan shirin kaɗai ba zai iya warware maka matsalar ka ba. Shi yasa ake cewa mutum mai hankali ya kamata a ce yana da malaminsa. Malami ba wai na addu'a ba. Imam Shafi'i, kamar da Imam Al-Baihaqi ya rawaita cikin Manaqib Shafi'i, yake cewa kada ka yadda ka zauna a garin da babu malamin da zai ringa baka bayani akan lamarin addininka, ko likitan da zai ringa baka bayani akan lafiyar jikinka.
Masu sauraro, shirin Matambayi Baya Ɓata kuke sauraro daga nan Albarka Rediyo mita 97.5. Za mu je ga zango na uku na wannan shiri, inda za mu buɗe layi 07061828947 domin ku shigo kai tsaye ku yi wa dakta tambaya.
بالجهالة قد خابت.
07061828947 shine lambar da mai sauraro za ka iya shigowa kai tsaye domin yin tambaya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare? To, ina ga wannan akwai matsala a zaren sadarwa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Muhammad Sani.
Na'am, barka
Ina muku fatan alkhairi da kai da malam.
Ina godiya.
Ina da tambaya ne.
Na'am.
Tambaya ta ce bayan kabbaran harama na farko a sallah.
To wani guri da wani guri ne ya kamata a yi kabbara na daga hannu?
To
Shi ne tambaya na kan shi ne, insha Allah.
Akwai hadisin Abdullahi dan Umar, Allah shi kara masa yadda, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga hannu a gurare guda uku a cikin sallah. Akwai in zai tafi in ya dago, in zai tafi ruku'i, da kuma in ya dago daga ruku'i, sallallahu alaihi wasallam yana daga hannu. Sannan akwai wani hadisi wanda malamai suke ta baba akan ingancin sa, cewa manzo sallallahu alaihi yana kasance yana yin kabbara fi kulli khafdin wa yarfa'u yadayhi fi kulli khafdin wa raf'in, cewa duk lokacin da ya motsa akwai daga hannu. Saboda haka kaga tsakanin tafiya sujada akwai daga hannu, dagowa daga sujada, tafiya sujada akwai daga hannu. Saboda haka dai a waɗannan gurare ne da ya zo a cikin hadisi manzon Allah sallama yana daga hannu akai. Akwai matsala ce take khilafiya wanda sai da sha Imam Bukhari ya yi littafi sukutum akan wannan matsala ta daga hannu, ya sa suna mai suna juz'u raf'ul yadaini khilfa sa'afi ibn fi salah, daga hannu a cikin sallah. Tunda ka san mazhabar Hanabila, Hanafiya suna ganin cewa ba a daga hannu a ko ina a sallah in banda lokacin da za a yi kabbar harama. Banda kuma abinda kuma ya tabbata shine sahabbai suna daga hannu a sallah sosai. Bari ne amfani da wannan damar ma, wanda shine abin da nake ganin mutane suke yawan kuskure ma, shine in ana yin sallar gawa, ba mutane ba su daga hannu. Balle kuma asar ɗin da ke cikin sahabban manzon Allah sallama shine suna daga hannu idan ana yin sallar gawa, duk kabbara ana daga mata hannu. Wallahu alam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da muke tare?
Kuna tare da Shaibu SK daga Kasuwan.
To Malam Shaibu, muna jin ka, ne tambayar ka?
Yawa, tambaya na shine malam, idan mutum ya zo yin sallar la'asar sai da ya raka'a biyu sai ya tuna bai yi azahar ba, ya zai yi?
In ya tuna bai yi azahar ba sai da raka'a biyu, to barin baka fatawa mai sauƙi a mazhabar mutum malikiya, sai ka warware ka zo ka yi azahar ɗin. Ba na so in ba da fatawa akan wata mazhaba a ce misali ka juya niyyar, Allah sake rikitar da mutane, a warware a sake sabuwar sallah. Na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Da muke tare?
Muhammad Sani, barkan ku da aiki, barkan ku da abin nan. Ba ina tambaya ne.
Na'am, wane ne yake magana?
To ina magana da malamin gidan sabon tsara.
Na'am.
Ina tambaya akan zaman tahiya da ai zaman hutu da ake dawa idan aka ce ya ga mutum ya dawo ya zauna tallafa akbar kuma yana zaune. Ya san matsayin shi.
Zaman hutu da ake yi shine idan mutum ya taso daga raka'a ta ɗaya ko kuma raka'a ta uku a rako'in da suke mara ba ƙwara ba. An rawaito cewa Malik ibn Huwairis, sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Imam Bukhari ya rawaito, shi da abokanansa sun je a koyan sallah. Shi ranar suka je, amma ba na neman abin duniya ba, na koyo sallah. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga sun ɗauki tsawon lokaci, sai ya ga alamar suna so su koma gida ne. Sai manzon Allah ce, ina gani kamar kuna gaggawar komawa gida. Sai suka ce, eh ya Rasulullah. Sai manzon Allah ce musu, to in kun je sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda ku gani ina yi. To shine Malik yake cewa shi lokacin da ya koyi sallah a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ga manzon Allah yana yin jilsatul istiraha. Ana kiranta jilsatul istiraha ba jilsatul istiraha ba. Suna cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai ruwaya cikin sunan Abi Dawud da ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi lokacin da badantu yayi ya girma ko kuma lokacin da yayi jiki. Amma dai duka abun ba haka ba ne ba, shine sunna ce ta manzon Allah. Manzon Allah sallama yayi domin shi ai marawacin hadisin yake cewa mun je gurin manzon Allah wani hanu shababu mutaqaribin, muna samari yan bana bakwai, yan shekara 20 20. Kuma ga inda zance ne na sai mutum ya tsufa yayi dan hutu, da waɗannan ba za su yi har su koyar da mutane ba. Abu ne kawai sun koye shi daga sunnar daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba Malik ibn Huwairith kawai ya rawaita hadisin jilsatul istiraha ba, Rafi ibn Khadij ya rawaita, hakan nan Abu Huraira shi ma ya rawaita. Wallahu ta'ala a'lam. Sunna ce ta manzon Allah.
Assalamu alaikum. Da muke tare?
Daura wancan da
Na muna jin ka, Malam Dauda.
Wannan Allah tambaya na shi ne.
Muna jin ka.
Tambaya na shi ne malam, batun salloli guda biyar wanda Allah wajabta mana ɗin nan. Na ji wani malami kwanakin baya yana ta buga ƙirji a kan cewa wai ba a Nan babu wannan littafi, ba wannan maganar sallah, a yi raka'a biyu, a yi raka'a huɗu, a yi raka'a huɗu na a yi magariba raka'a uku, a yi isha raka'a uku. Mu kuma yanzu an ɗalibai idan yana da kawai kuma muka yi da alari shine da bamu gani ba, shine muke neman malam da Allah ba zai warkar da mu akan wannan.
Na fahimce shi, irin mutanen ne masu cewa su ba za su yi aiki da kawai ba sai abin da ke cikin Alƙur'ani. Saboda Alƙur'ani a cikinsa babu bayanin sallar azhar raka'a huɗu ne, sallar la'asar huɗu ne, sallar magariba uku ne, sallar isha'i abunan huɗu ne. Haka nan a ciki babu maganar a wasu daga cikin abubuwan da ake a sallah. Babu zancen tahiyya a sallah in akwai sujudda da ruku'i, amma babu tahiyya. In akwai karatun Qur'ani, amma babu ɗagowa daga ruku'i in aka ce ayi ruku'i. Waɗannan mutane rabu da su. Malam, Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da Abu Dawud ya rawaita daga sahabin manzon Allah Miqdam ibn Ma'ad Yakrib radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa manzon Allah ya ce wata rana: yushaku an ya'ti ahadun minkum shab'ana ala arikatihi. An yi kusa a samu wasu wanda in ya ci ya ƙoshi kawai sai ya miƙe akan kujerar, sai ke cewa: jama'a ku zo, duk abin da ke cikin Alƙur'ani shine zan halatta, abin da ke cikin sunna ba zan bi ba. Manzon Allah ke cewa ku sani cewa duk wani abin da manzon Allah ya haramta kamar wanda Allah ya haramta ne, duk wani abin da manzon Allah ya halatta kamar wanda Allah ya halatta ne. Ala wa inni utitul qur'ana wa mithlahu ma'ahu. Ku saurara cewa an bani Alqur'ani, tare da Alqur'ani kuma aka bani wani abu kaman Alqur'ani, shine sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Duk abin da manzon Allah ya zo muku ku riƙa, abin da ya hane ku ku hana, wa ma ku hanu. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. In Allah da manzon suka faɗi wani abu, baka da maganan zaɓi, sai ka ga dama ka ɗauki wanda kake so, wanda baka so ka ajiye shi. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Basu imani ba indai har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa ku yi kaza, sannan suna wannan wato ta baba. Bari in karkare zance na. Na yi alkawari wa mutanen garin Felun Abba. Wasu mutane ne wanda na je garinsu kamar shekaran jiya. Na ga irin tarba da suka mun, ga wata mala. Na sha kunu kala-kala, na kuma ci ƙosai kala-kala, na sha shayi irin na mutanen karkara, na zauna mun hira da su. Wani abu mamaki shine da na je garin sai na ga kamar garin kowa duka ya san ni. Ba yayin da ba su taɓa ganin fuskata ba, amma muryata kowa na iya ganewa. Suna tambaya ta wai ya zan zo musu babu Sani Ma'azu. Saboda haka dan Allah zan zo in ringa zuwa da musu Sani Ma'azu, wato suna so mu je musu wannan shirin kenan daga can. To in muka yi muku daga can, ai sauran jama'a ba za su ci ba. So hakika malam na ga karɓa. Ba zan faɗi sauran abin da suka bani ba. Daga cikin abin da suka bani har sun bani kaji ga wata malam, amma ban ba wa Sani kwaɗe ba. Tunda ni aka ba bashi. Na cinye kayana. Allah ya saka wasu da alheri. Wato sun karɓe ni, suna gwada cewa yanda suke bibiyan wannan shirin har abin mamaki ne. Hatta wucewa nake ina gani mata daga cikin gida suna me, suna leƙo. Wato faɗa muku matan da kuka leƙo ne ba a son leƙi, amma dai ƙaunar da kuka gwada ma wannan shiri hakika na ji daɗi ƙwarai da gaske. Allah ya saka musu da alheri, Allah kuma bar mu tare. Wata rana za mu je daga can iyo shirin, amma an ba mu ban.
Mai sauraro, shirin Matambayi Baya Ɓata kenan muka kasance tare da ku na tsawon awa guda daga nan mita 97.5 da kuma masu bibiyan mu a kafar sadarwa ta intanet a Facebook. Muna fata za ku kasance tare da mu wani mako idan Allah mai kowa mai kuma ya kai mu, yadda za mu dawo da wani sabon shirin. A madadin Dr. Ibrahim Disina da ya kasance tare da mu a wannan daidai lokaci, malam muna maka godiya.
Na gode malam Masar.
Muhammad Sani Ma'azu ya yi ɗawainiya wajen ganin cewar shirin na ya kammala, da kuma waɗanda suka sada mu da ku a akwatin rediyo da kuma ta intanet.
Ga wani can ya zo yana saba sunansa Jafar Ibrahim Disina.
Na to a Jafar Ibrahim Disina shi ma ya sada mu da ku a kafar intanet. Dukkaninsu a madadin kowa da kowa, Muhammad Sani Abdulhamid nake cewa mu kwana lafiya.